الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Talata, 7 ne ko 6? 6 ga watan Rajab, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1443, wanda ya daidai da 8 ga watan 2 shekara ta 2022. Muna cikin darasinmu na wannan littafi mai albarka, Muƙaddimar Risala ta al'imamu Abu Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasi na 10 a cikin jerin darussan wannan risala mai albarka. Darussan da suka gabata a baya, bayan muƙaddima da ta shafi wannan risala ɗin, mun ji cewa wannan risalar ta ƙunshi waɗansu mas'aloli ne muhimmai waɗanda suke da alaƙa da aƙida. Mas'ala ta farko, magana akan imani da Allah subhanahu wata'ala da kuma bayani akan ilimin Allah da kuma faɗin ilimin Allah subhanahu wata'ala da waɗansu daga cikin sifofin Allah. Sannan magana akan imani da ƙaddara, sannan magana akan shiriya da kuma ɓata, wanda duka shi ma wannan yana da alaƙa da babin ƙaddara. Sannan kuma ta ƙunshi bayani akan mas'alar irada, al'irada wal mashi'a, wanda shi ma ya gabata a cikin wannan risalar. Sannan ta ƙunshi magana akan mas'alar abin da ya shafi af'alul ibad, ayyukan bayi da suke aikatawa, wanda duka shi ma sun gabata a cikin muƙaddimar wannan risalar, wanda ya shafi abubuwan da suke da alaƙa da imani da ƙaddara. Mun zo gaɓar da malam yake magana da cewa alba'ithur rusula ilaihim li'iqamatil hujjati alaihim. Bayan yayi magana a baya da cewa ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yuri, Allah ya fi ƙarfin ya kasance a mulkin shi an samu wani abu wanda ba shi ya so wannan abin ya kasance ba. Aw an yakuna li ahadin anhu ginan, kuma Allah ya fi ƙarfin a ce ga wani mutum ko wata halitta ta wadatu daga barin Allah, ba ta da buƙatuwa zuwa ga Allah. Allah ya fi ƙarfin wannan, kowa yana da buƙata zuwa gare shi. Aw yakuna khaliqan li shay'in illa huwa rabbul ibadi, haka kuma Allah ya fi ƙarfin a ce ga wani wanda ya halicci wani abu ba shi mahaliccin halittu ba, Allah subhanahu wata'ala. Da haka Allah ya fi ƙarfin a ce akwai wani mahalicci ba shi ba, wanda shi ne ubangijin halittu, sannan kuma shi ne al-muqaddiru li harakatihim wa ajalihim, shi ne yake ƙaddara duk wani motsi da wata harka da wata halitta za ta yi, Allah ne yake ƙaddara ta. Sannan duk wani ajali na duk wata halitta, Allah maɗaukakin sarki shine yake ƙaddarawa. Wannan duka yana nuna mana cewa dukkanin bayi gaba ɗaya a ƙarƙashin kulawar Allah suke da kuma gudanarwa Allah subhanahu wata'ala.
Da haka sai ya ci gaba da bayani akan abubuwan da yake gudanarwa a cikin bayi. Daga cikin ayyukan Allah da yake gudanarwa a cikin bayi, to Allah shine alba'ithur rusula, shine wanda yake aiko da manzanni ilaihim, zuwa ga su halittun gaba ɗaya. Shine yake aiko da manzanni zuwa ga halittu. Me yasa yake aiko da manzannin? Li'iqamatil hujjati alaihim, domin ya tsayar musu da hujja, dan ya tsayar da hujja a kansu, kada wani ya zo ya ba da uzuri ya ce bai sani ba ne, ya ce ai bai gane yanda ya kamata a bauta ma Allah ba ne, bai gane me ya kamata ba. To Allah ya aiko da manzanni ne zuwa ga halittu li'iqamatil hujjati alaihim, domin ya tsayar musu da hujja ta yadda ba wanda zai iya zuwa kuma ya zama yana da wani uzuri a gaban Allah subhanahu wata'ala. Wannan gabar da ya ce alba'ithur rusuli ilaihim, Allah shine mai aiko da manzanni zuwa ga mutane ko zuwa ga halittu. Wannan gaba ce wadda Allah madaukakin sarki yayi bayanin ta filla filla a cikin Alƙur'ani. Allah ya kawo ayoyi da dalilai da hujjoji masu yawa wayanda suke tabbatar da cewa shine mai aiko da manzanni zuwa ga mutane, kuma ya aiko su ne domin su tsayar da hujja akan al'umma. Allah madaukakin sarki yana cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah ya ce haƙiƙa mun aiko ma kowace al'umma manzo. Babu wata al'umma da ba mu aiko mata da manzo ba. Da haka ba wata al'umma da za a ce al'umma ce kawai Allah ya bata kara zube bai aiko mata da manzo wanda zai kira ta zuwa ga Allah ba, wanda zai nuna musu hanya zuwa ga Allah. Da haka walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, haƙiƙa tabbas mun aiko ma kowace al'umma manzo an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Saƙon da manzon ya zo da shi shine yana ce musu ku bauta ma Allah shi kadai, ku nisanci duk wani abin bauta wanda ba Allah ba. Shine ma'anar an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Da haka wannan ayar ta tabbatar da cewa kowace al'umma Allah ya aiko mata da manzo. Haka kuma Allah madaukakin sarki yana cewa wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Ba wata al'umma face sai da mai gargaɗi ya zo a cikin wannan al'umma, sai da aka samu wanda ya zo mai gargaɗi daga cikin manzannin Allah ya zo zuwa ga wannan al'ummar. Da haka ba wata al'umma daga cikin al'ummomi wanda mai gargaɗi manzo bai zo ma wannan al'ummar ba. Shine wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, ma'anar wa ma min ummatin illa khala fiha nadhir. Ba wata al'umma face sai da wani mai gargaɗi ya zo mata a cikin manzannin Allah da annabawan Allah. Haka kuma a nan sai malam ya ce li iqamatil hujjati alaihim, Allah ya aiko manzannin ne don su tsayar da hujja akan mutane. Shi ma a nan Allah madaukakin sarki yayi bayanin wannan hujjar da wannan dalilin. Allah yana cewa rusulan mubashshirina wa munzirin. Allah ya aiko manzanni, manzannin aikinsu shine mubashshirina, suna bishara ne ga waɗanda suka yi imani da cewa akwai makoma ta ƙwarai. Wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ana yin bishara ga masu imani cewa akwai aljanna, akwai kyakkyawar makoma. Wa munzirina kuma suna gargaɗi, suna yin gargaɗi ga waɗanda suka kafirce ma Allah. Wa yunziral ladina qalu ittakhadha Allahu walada, suna yin gargaɗi ga waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa. Haka kuma suna yin gargaɗi ga duk waɗanda suka kafirce ma Allah. Da haka aikin da manzanni suke yi shine mubashirina wa munzirina, masu bishara ga masu imani, sannan masu gargaɗi ga waɗanda suka kafirce ma Allah. Wannan shine sifar kowane manzo daga cikin manzannin da Allah ya aiko. Bashiran wa nadhiran, haka Allah yake sifanta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana bishara sannan kuma yana gargaɗi.
Wani lokaci a faɗa maka irin ni'imomin Allah da rahamar Allah, wani lokaci kuma a faɗa maka irin azabar Allah da kuma uƙubar Allah subhanahu wata'ala. Shine rusulan mubashshirina wa mundirin. Allah ya aiko manzanni da wannan sifar. Me yasa? Li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Saboda kada mutane su zama suna da hujja akan Allah bayan manzanni sun zo. Kada ya zama akwai wani wanda yake da wata hujja a wurin Allah da zai kare kanshi bayan turo manzannin. Da haka manzanni sun gama isar da saƙo, sun gama kawo duk wani abu da Allah ya ce a isar zuwa ga mutane, babu wani sauran kuma mai uzuri, babu wani sauran wanda yake da wani abu da zai kare kanshi da shi a gaban Allah subhanahu wata'ala. Shine li Allah yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, dan kada ya zama mutane suna da wata hujja akan Allah bayan Allah ya aiko musu da manzanni. Da haka Allah ya aiko da manzanni ne li iqamatil hujja, dan su tsayar da hujja, kada ya zama wani yana da wata hujja ko wani uzuri da zai iya bayarwa a gaban Allah subhanahu wata'ala. Ce sa wannan ayar li Allah yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala a tafsirin wannan ayar yake cewa li Allah yabqa li mu'tadhirin uzrun, ma'anarta shine kada wani mai uzuri ya zama yana da wani ragowar uzuri da zai iya kare kanshi da shi. Da haka shine li Allah yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Da haka Allah ya aiko manzanni ne li iqamatil hujja, dan su tsayar da hujja akan bayi, ya zama babu sauran wani mai hujja da zai iya kare kanshi. Haka kuma Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance masu azabtarwa ba har sai mun aiko da manzo. Da haka sai manzo ya zo ya isar da saƙon Allah, idan an ƙi karɓa an bijire, to daga nan kuma sai uƙubar Allah da sakamako ya biyo baya. Amma haka nan Allah bai yanke uzuri ga bawa ba, Allah baya saukar da azaba ya halakar da mutane ko ya azabtar da su. Shine aiko da manzannin yana zamantowa ne li iqamatil hujja, dan a tsayar da hujja, ya zama an gama wani uzuri da za a iya ba mutum yadda ba wani abin da zai iya kare kanshi. Haka kuma Allah madaukakin sarki har ila yau yana cewa wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan. Allah baya halakar da wata alƙarya har sai ya aiko da wani manzo a cikin ƙwaryar wannan al'ummar, a cikin birnin wannan alƙaryar. Allah sai ya tayar da manzo wanda yake a cikin birnin alƙaryar, wanda saƙon shi zai iya kaiwa kowa da kowa wanda yake kewaye da wannan alƙaryar. Da haka wannan shine abin da Allah yake yi, sai ya zartar da uzuri, sai ya ba da uzuri, ya aiko da saƙo, sannan idan an kangare ma saƙon, sannan hukuncin shi ya biyo baya. Har ila yau Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Allah madaukakin sarki bai kasance mai batar da mutane ba bayan da ya shiryar da su, sai ya yi musu bayanin duk wani abu da za su kare kansu da shi, duk wani abin tsoro da ya kamata su kare kansu daga azabar Allah, sai ya yi musu bayani. Idan suka kau da kai suka bijire, to sai Allah madaukakin sarki ya batar da su, ya saukar musu da azaba, azabar da za ta halakar da su. Duka wannan Allah yana yi ne li'iqamatil hujjati alaihim, dan ya tsayar musu da hujja, dan kada kawai haka nan a halakar da mutane ko haka nan a saukar ma mutane azaba, sai an tsayar musu da hujja wanda wannan hujja za ta zama dalili wanda zai sa a iya halakar da su. Saboda me? Saboda sun fahimci hujja, sun fahimci saƙo, amma sun bijire ma saƙon Allah subhanahu wata'ala. Wannan yasa hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa la ahada ahabbu ilaihi al-uzra min Allah. Manzon Allah ya ce babu wani mutum da yake sanya ba da uzuri a duniya fiye da Allah subhanahu wata'ala.
Ba wanda yake so ya ba mutum uzuri sama da Allah. Duk wani uzuri da ya kamata a ba mutum, sai Allah ya ba mutum. Da haka Allah ba wanda ya kai shi son ba da uzuri. Shi yasa sai manzon Allah ya ce lidhalika ba'athan nabiyyina mubashshirina wa munziri. Saboda haka ne ma Allah yake aiko manzanni suna gargaɗi kuma suna bishara, saboda ya yanke uzuri. Ba wanda ya kai Allah son ba da uzuri. Da haka ya turo muku, ya sa muku hankali, ya sa muku ƙwaƙwalwa, ya sa muku tunani wanda za ku iya gane komai da shi. Amma duk da haka bai tsaya iya nan ba, sai da ya rinka turo muku da manzanni, ya rinka saukar muku da littattafai, ya rinka kawo muku bayanai da misalai iri-iri a cikin littattafai saboda ku fahimci me Allah yake buƙata. Da haka babu wanda ya kai Allah subhanahu wata'ala son ba da uzuri. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki idan ya ga wasu wayanda suka bijire ma umarnin shi, sai ya rinƙa musu tambaya ta inkari ranar alƙiyama, wanda har ya zamanto duk wannan uzurin da aka ba halitta, mutum bai iya wa'aztuwa ba, bai iya bin abin da Allah yake so ba, har ya kai kanshi abin da zai shiga wuta, Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye su. Allah Maɗaukakin sarki lokacin da aka zuba ‘yan wuta a cikin wuta, Allah ya ce wa hum yastarihuna fiha, suna ihu a cikin wutan saboda azaba da bala'in da suke gani a ciki. Suna cewa rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Suna cewa ya Allah, a fitar da mu, Allah fitar da mu daga cikin wutar, za mu koma muna aikata aiki na ƙwarai ba irin wanda muka aikata a baya ba. Tambayar da Allah zai musu, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar? Yanzu ban raya ku na baku tsawon shekaru wanda ya isa mai tunani yayi tunani ba? Shekara nawa na baku a duniya da ya isa mai tunani yayi tunani, mai wa'aztuwa ya wa'aztu? Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar? Duk da haka kuma waja'akumun nadhir, kuma mai gargaɗi ya zo muku, an turo annabi bayan wannan shekarun da na baku wanda za ku iya wa'aztuwa da su, za ku iya yin hankali da su, duk ba ku yi ba, amma duk da haka aka aiko manzanni, waja'akumun nadhir, manzo ya zo muku mai gargaɗi ya muku gargaɗi, duk da haka kuka bijire, amma duk da haka kuna ganin a sake mayar da ku, ku sake gyarawa. Da haka duka wannan uzuri ne Allah maɗaukacin sarki yake yankewa gabawa. Shi yasa kana zuwa waɗanda suke neman a mai da su, abin da Allah zai kafa musu hujja da shi kenan, waja'akumun nadhir, mai gargaɗi ya zo muku. Ba ku ga annabi ba ne? Annabi bai zo muku da saƙo ba ne? Ba ku karanta alƙur'ani ba? Ba ku karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba? Wani uzuri kuma ya rage a nan? Shine awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Da haka Allah ya ce fazuqu, kawai ku dandana azaba, ba maganar kuma wani afuwa, an gama duk wani uzuri, an gama bayarwa. Da haka a dandana kawai, shine fazuqu famalil zalimin min nasir. Ba wanda zai iya taimakon azzalimai a nan. Ma'ana ƙarshen zalunci kenan a baka shekaru, a turo ma manzo, amma kuma baka iya wa'aztuwa da abin da aka yi maka wa'azi da shi ba. A wani wurin ma Allah maɗaukacin sarki ya sake sifanta su cewa takadu tamayyazu min al-ghayr kullama ulqiya fiha fawjun. Su kansu mala'iku mamaki suke, ya za a sami 'yan wuta? Allah ya ce duk lokacin da aka ɗebo wata tawagar 'yan wuta aka watsa a cikin wuta, sa'alahum khazanatuha, sai masu gadin wutar su rinka tambayar su, alam ya'tikum nadhir, yanzu mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Wai ku ba ku san an aiko annabi ba har kuka shiga wuta? Shine mamakin da mala'iku kansu suke yi. Shine kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir, yanzu wai ku mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Annabi bai zo ba? Qalu bala, sai su ce eh, qad ja'ana nadhir, mai gargaɗi ya zo mana, annabi ya zo mana, amma a matsalar da aka samu fakadzabna, sai muka ƙaryata shi, muka ƙi karɓan saƙon da ya zo da shi.
Da aka ƙaryatawa muka ya zo ɗin, mun san ya zo, mun yadda ya zo, amma kuma mun ƙaryata abin da ya zo da shi. Shine qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Muka ce Allah bai saukar da komai ba, ba mu yadda da wani abu ba, kawai za mu bi tsarinmu na rayuwa, za mu tsara ma kanmu yanda za mu rayu, za mu yi ma kanmu tsarin rayuwa da za mu tafi a kai, za mu tsara constitution ɗinmu da kanmu, za mu tsara rayuwarmu da kanmu, ba mu da buƙatar abin da Allah ya aiko wani mutum da shi. Da haka suka tafi a wannan. Da haka mala'iku da kansu mamaki suke yi, ai an gama hujja tunda an aiko muku da manzo. Alam ya'tikum nadhir, mai manzon bai zo muku ba ne ku? Kenan in dai manzo ya zo, ya zo ne li iqamatil hujja, dan ya tsayar da hujja, ya zama babu sauran wanda yake da wani uzuri a wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah madaukakin sarki yana cewa ya ma'asharal jinni wal ins alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu shahidna ala anfusina wa gharratuhum alhayatud dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Allah zai tambayi mutane da aljanu gaba ɗaya, ya ma'asharal jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum, wai shin manzanni ba su zo muku ba ne daga cikin ku? Ba na turo manzanni ba ne su zo su yi muku wa'azi, su faɗa muku abin da ya kamata? Shine tambayar da Allah yake yi ma 'yan wuta, mutane da aljanu. Su zo ya qussuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina, ga Qur'ani nan ko ina ana karantawa, kowa yana ji. Manzanni ba su zo muku ba ne da wannan saƙon? Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma ba sun zo suna muku gargaɗi akan haɗuwa da ni a wannan ranar ba ta alƙiyama? Ba su faɗa muku akwai haɗuwa da Allah ba ne? Ba su faɗa muku akwai ranar da za a zo a tsaya a gaban Allah ba ne? Ba su yi muku wannan gargaɗin ba? Qalu shahidna ala anfusina, sai su ce mun shaida akan kanmu, mun yadda sun zo mana, sun kawo mana saƙo, mun ji kuma abin da suka zo da shi, mun ji sun faɗa mana akwai alƙiyama, akwai tsayuwa a gaban Allah. Amma me ya faru? Wa gharratuhumul hayatud dunya, Allah ya ce rayuwar duniya sai ta ruɗe su. Ya za a tara kuɗi, ya za a ji daɗin rayuwar duniya, duk sai ya mantar da su wannan gargaɗin da manzanni suka zo da shi. Amma mai aikin manzanni ya riga ya tabbata saboda hujja ta riga ta tsayu. Shi yasa a nan Allah in yayi tambaya za su ce shahidna ala anfusina, mun shaida da kanmu, mun yadda cewa haka ne, an kawo mana saƙo, an isar mana. Kawai duniya ce ta ruɗe mu, muna ganin wancan yayi kuɗi, wancan yayi kaza, kawai mu ma muka ruɗu, muka watsar da wannan saƙon, muka kama neman duniya ido rufe, muka manta da lahira, muka manta da haɗuwa da kai da aka ce za a yi a wannan ranar. Da haka wannan shine saƙon, shine amsar da su waɗannan 'yan wuta za su bayar bayan Allah ya tuna musu hujjar da aka tsayar a kansu. Da haka waɗannan duka hujja ce ta Allah da yake saukarwa. Inda a ce kai tsaye Allah ya saukar da azabar, ko kuma kwatsam aka tashi ranar alƙiyama aka kama mutane da laifi ba su bauta ma Allah ba, me za su ce? Za su kafa hujja da ba a aiko musu da manzo ba, ta ai su ba su sani ba, da sun sani da sun bi. Haka Allah ya faɗa ɗin, da ba aiko da manzon ba da wannan hujja kowa zai samu ya riƙe, ya kafa hujja da ita a gaban Allah. Allah maɗaukacin sarki yana cewa walau anna ahlaknahum bi'azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Allah ya ce da a ce kafin aiko da manzo muka saukar musu da azaba, da kaji suna cewa rabbana laula arsalta ilaina rasulan, ya Allah me yasa baka aiko mana da manzo ba? Ai da an zo an yi mana bayani, fanattabi'a ayatika, ai za mu ba ayoyinka da an zo mana da su. Wannan shine uzurin da za su bayar. Allah ya ce haka za su faɗa. Kuma wannan ɗin shine dalilin, shine uzurin Allah ya yanke wannan hujja, ya yanke wannan uzurin, li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun Ba'da rusul, sai ya aiko manzon. Yanzu kuma me zaka fake da shi? Shi yasa ba abin da mutum zai fake da shi sai dai ya ce ai shedan ne ya ja shi. Shedan kuma ya zo ya kawo hujjoji masu ƙarfi, ya kafa hujja shi ma a gaban Allah, ya ce ma kana liya alaikum min sultan illa an da'autukum fastajabtum li. Ce ba ni da wani ƙarfi a kanku, ba wanda na zo na kama na kai shi wurin saɓo. Kira nai kawai na ce a yi kaza kuka amsa min, shi ne kawai abin da aka yi. Da haka ba wanda zai zarge ni. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Ya ce kada wanda ya zarge ni, kowa ya zargi kanshi. Allah ya zo ya yi kira ya ce a yi kaza kuka ƙi bin na Allah, ni ma na zo na yi kira kuka binawa. To me abin zagi? Ba ni da wani wanda na zo na kama da ƙarfi na kai shi saɓan Allah. Da haka wannan hujjar babu wata hujja da mutum zai iya kare kanshi da ita. Shi yasa duk wata hujja Allah ya riga ya gama yanke ta. Shine li ba'ithur rusuli ilaihim li iqamatil hujjati alaihim. A wata ayar ma Allah ya ce walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fayaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Allah ya ce da wata musibar za ta zo ta same su, sai su rinka cewa ya Allah, me yasa baka aiko mana da manzo ba? Ai da ka aiko mana da manzo da za mu bi ayoyinka, za mu yi imani da kai. To an gama wannan uzurin, yanzu ga manzon an aiko, ga ayoyin nan, ga alƙur'anin nan, ga sunnar manzon nan a ƙasa. Abin da ya rage shine kai aiki da shi kafin lokacin da zaka zo ka ce laula arsalta ilaina rasulan. Da haka wannan uzurin an riga an yanke shi. Wannan shine abin da malam yake nufi da wannan gabar da yake cewa alba'ithur rusula ilaihim li'iqamatil hujjati alaihim. Allah shine mai aiko da manzanni ilaihim zuwa ga halittu ɗin gaba ɗaya, li'iqamatil hujjati alaihim, domin ya tsayar musu da hujja. Haka duk wanda saƙon manzo ya same shi, to wannan hujja ta gama tabbatuwa a kan shi. An riga an gama tsayar mai da hujja, ba shi da wani abu da zai iya kare kanshi da shi ko kuma ya fake da shi ya kare kanshi akan ƙin bin Allah ko ƙin bin dokokin Allah subhanahu wata'ala a wannan rayuwar ta duniya. Bayan yayi bayani akan aiko manzanni da kuma dalilin aiko manzannin shine tsayar da hujja, sai ya ce thumma khatamar risalata wan nizarata wan nubuwata bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan sai Allah ya cike manzanci da annabta da gargaɗi, ya rufe shi da aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faja'alahu akhiral mursalina, sai Allah ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama shine ƙarshen manzannin Allah gaba ɗaya. Wa bashiran wa nadhiran, ya sanya shi ya zama mai bishara kuma mai gargaɗi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya sifanta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cewa ya ayyuhar rasul inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Da haka wannan shine sifar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah ya sifanta shi da shi. Da haka Allah ya sanya manzan Allah ya zama ƙarshen manzanni, sannan bashiran ya zama mai bishara, yana yi ma al'umma bishara da rahamar Allah da aljannar Allah, wa nadhiran kuma yana yi ma mutane gargaɗi da azabar Allah da wutar Allah subhanahu wata'ala, wada'iyan ila Allah kuma yana mai kira zuwa ga Allah. Manzan Allah mai kira ne zuwa ga Allah, kiran mutane yake yi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, shine wada'iyan ila Allah bi iznihi, kuma da izinin Allah yake kiran mutane zuwa ga Allah din. Allah ne ya bashi izini, Allah ne ya umarce shi, Allah ne ya aiko shi ya zama manzo na Allah da zai kira mutane zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma wasirajan muniran, kuma fitila ne shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai haske, wanda ya zo ya haskaka zukatan muminai da alqur'ani, ya haskaka zukatan muminai da tauhidi, Ya haskaka zukatan muminai da adalci na shari'ar Allah subhanahu wata'ala. Da haka duniya gaba ɗaya ta riga ta yi duhu, duhu na jahiliya da duhu na zalunci da duhu na ta'addanci. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo ya haska duniya gaba ɗaya da wannan saƙon da ya zo da shi na Alƙur'ani da kuma wahayi da Allah ya saukar mai na sunna, ya zama shine fitila da aka haska duniya gaba ɗaya da ita. Wada'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Wannan gabar da mala ya ce thumma khatama risalata wan nidharata wan nubuwata bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko bi Muhammadin nabiyihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya cike annabta, ya cike manzanci da aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faja'alahu akhiral mursalin, ya sanya shi ya zama shine ƙarshen manzanni. Mana babu wani manzo da Allah zai aiko bayan aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yayi daidai da faɗin Allah madaukakin sarki, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Allah ya ce manzan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai kasance uba ga wani daga cikin mazajen ku ba. Ma'ana shi ba uba ne ga kowa ba, ba shi da ɗa namiji babba. Shi yasa a nan aka ce min rijalikum. Ai manzon Allah yana da ƴaƴa, yana da ƴaƴa wayanda ya haife su. Akwai su Alqasim, akwai su At-Tayyib, akwai su Ibrahim. Wayannan duka ƴaƴan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma a nan an ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Muhammad ba baba ne ga wani daga cikin mazajen ku ba, domin dukansu ba su zama martabar rijal ba. Dukansu yara ne ƙanana, kowanne ya mutu, ba wanda ya girma ya zama rajul wanda za a kira shi da cewa min rijalikum. Sannan kuma waɗansu suka ce a abin da ake nufi ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, min rijalikum da ake nufi ana nufin rijalu, wasu rijal daban wajen shi tsatsan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ba baban wani ba ne da wanda yake ba tsatsan shi ba, kamar yadda ake yin tabanni a zamanin jahiliya a cikin Larabawa. Mutum yayi tabannin wani ya ɗaya, wasu ƴaƴa ya mai da su ƴaƴan shi, shikenan su zama a ƙarƙashin shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi ga Zaid ibn Harisa, yayi tabannin shi ya mai da shi ɗa. Sai manzon Allah ya soke wannan ƙa'idar ta tabanni, ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki ya zartar da hukuncin cewa Zaidu ya saki matar shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya auri Zainab matar Zaidu, saboda a nuna wannan tabannin babu shi, domin ba inda ɗa ne, inda ubai mahaifin shi ne, da ba zai yi ya auri matar da ya aura ba. Sai aka soke wannan ka'idar ta tabanni, sannan kuma aka halatta ma manzon Allah ya auri matar da Zaidu ya rabu da ita. Da haka Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah, shi manzon Allah ne, wa khataman nabiyyin, ko kuma wa khatiman nabiyyin a bisa ƙira'ar jumhur, wa khatiman nabiyyin. A ƙira'ar Asim, wa khataman nabiyyin, manzon Allah rasulullah ne, manzon Allah ne shi, sannan kuma wa khataman nabiyyin, shi kuma shine cikamakin annabawa, ko kuma wa khatiman nabiyyin shine ƙarshen annabawa. Duka dai ma'anar tana komawa zuwa ga ma'ana guda ɗaya, ma'ana wanda yake shine ƙarshe, shine makulli da aka rufe annabawa da shi, ko kuma a'a shine ƙarshe wanda daga shi babu wani annabi da aka aiko ko kuma da za a aiko a bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine ma'anar walakin rasulullah wa khataman nabiyyin ko wa khatiman nabiyyin. Wannan ayar tana tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ƙarshen annabawa. Anan an ce khataman nabiyyin, ƙarshe na annabawa, ba ce khatamul mursalina ba.
Kenan za a iya samun wani manzo kenan, amma ba za a samu annabi ba, tunda khatamun nabiyina aka ce, ba a ce wa khatamun nabiyina wal mursalina ba, tunda ar-rasul daban, annabiyyu daban. Suka ce tunda aka ce wa khatamun nabiyyin shine cikamakin annabawa, annabta kuma wani mataki ne wanda yake ƙasa da matakin manzanci. Idan aka kora mataki na ƙasa, min babu aula kenan ya zama khatamur rusul ko khatamul mursali. Inda an ce wa khatamur rusul, cikamakin manzanni, da sai ya iya yiwa a ce to ai zai iya yiwa kuma a samu annabi, zai iya yiwa a samu annabi tunda shi cikamakin manzanni ne, to an za a iya samun annabi. To amma tunda aka kore annabta, to manzanci kuma min babi aula, wanda yake sama da shi shi ya fi cancanta ya zama shine aka rufe. Da haka an kora annabta ne saboda ita ce mataki na ƙasa da manzanci, ita ce matakin ƙarshe. Da haka shi aka kora wannan matakin, da haka a tabbatar da cewa da annabtar da manzancin duka babu wani wanda zai sake zuwa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa aka rawaito hadisai da yawa mutawatirai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda suke tabbatar da haka. Ya zo a hadisin Jubair ibn Mut'im radiyallahu an, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna li asma'an. Manzon Allah ya ce ina da sunaye, ina da sunaye da yawa. Daga cikin sunaye na ya ce ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-mahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufr wa ana al-aqib wa ana al-hashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami. Sai manzon Allah ya ce wa ana al-aqib alladhi laysa ba'dahu ahad. Daga cikin sunayen manzon Allah ya ce ni ne Muhammad, ni ne Ahmad, sannan kuma ni ne al-mahi wanda Allah yake shafa kafirci da shi, kuma ni ne al-hashiru wanda Allah yake tayar da mutane akan digadigaina, ma'ana za a fara tayar da ni kowa ya tashi a gaban idona. Sannan sai ya ce wa anal aqibu, kuma ni ne al-aqib. Al-aqib shine wanda yake zuwa ƙarshe, shine al-aqibu alladhi laysa ba'dahu ahad, wanda babu wani wanda zai zo bayan shi. A wannan lafazin kenan kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, wannan shine lafazin Imam Muslim na wannan hadisin. Ya zo a lafazin Imam Tirmidhi a cikin Al-Jami' na shi wannan hadisin na Jubair ibn Mut'im, manzon Allah ya ce wa anal mahi wa anal aqib alladhi laysa ba'dahu nabi, ni ne al-aqib wanda a bayan shi babu wani annabi da zai zo. Da haka wannan ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine khatamun nabiyyin, shine kuma khatiman nabiyyin. Hadisi ya zo har ila yau a cikin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kanat banu Isra'il tasusuhumul anbiya kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun akhar. Manzon Allah ya ce banu Isra'il su sun kasance annabawa ne suke jagorancin su. Duk in annabi ya mutu sai wani annabin ya zo. Haka suke tafiya. Annabi na mutuwa wani annabin zai zo. Wani lokacin ma za ka samu ga wannan annabin ga kuma wani annabin duk a lokaci ɗaya. Da haka annabawa su ne suke jagorar ragaman al'amuransu. Sai manzon Allah ya ce wa innahu la nabiyya ba'di, amma ni babu wani annabi da zai zo bayana. Wa sayakunu khulafa fayakthurun, amma za a samu kalifofi, har kalifofin za su yawa, ai ta samun kalifofi su ta zuwa, wannan ya zo wannan ya zo. Qalu fa ma ta'muruna, suka ce ya rasulullah, to me zaka umarce mu, ya za mu yi in muka samu wannan lokacin da za a yi ta samun kalifofi iri-iri? Sai manzon Allah ya ce fu bai'atil awwali fal awwal, ku cika mubaya'ar na farko sannan na farko, kada wannan ya zo ku warware mubaya'ar wancan ku bi wancan. A wanda kuka yi mai mubaya'a to ku tabbatar da mubaya'ar ku akan shi.
Sannan ya ce wa a'tuhum haqqahum, ku ba su kuma haƙƙinsu na shugabanni da Allah ya ɗora muku. Fa inna Allah sa'iluhum amma star'ahum, domin su kuma Allah zai tambaye su akan abin da Allah ya ba su kiwo na al'ummar da suke shugabanci. Amma ku haƙƙin ku, ku sauke musu haƙƙinsu, ku bar su, Allah zai tambaye su akan haƙƙinku. Wannan mahallu shahid a ciki, manzo Allah ya ce wala nabiyya ba'di, wa innahu la nabiyya ba'di, babu annabin da zai zo a bayana. Wannan shine hadisin Abu Huraira wanda ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Har ila yau hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fita zai tafi yaƙin Tabuka. Bin sa a lokacin yaƙin Tabuka, wanda Allah ya ambace shi da cewa sa'atul usra, dukkan mutane kowa da kowa manzo Allah ya ce ya fito. Duk wanda yake da guziri da zai iya fita jihadi ya fita, sai waɗanda suka yi takhallufi daga cikin munafikai da kuma wasu ɗaiɗaikun muminai waɗanda suka yi takhallufi, waɗanda Allah ya saukar da aya a kansu, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahabat. Da aka fito za a tafi, duk lokacin da manzon Allah zai fita daga gari yana nada wani mutum ya zama shine zai jira garin, shine zai jagoranci al'umma kafin manzon Allah ya dawo. Manzon Allah yakan sa Abdullahi ibn Ummi Maktum da sauran ire-iren su, manzon Allah yakan bar su su zama su ne za su jagoranci al'umma a lokacin da baya nan. Da za a fita Tabuk, sai manzon Allah ya sanya Aliyu ibn Abi Talib, ya ce ya zama shine zai zama wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan ya tafi. Bayan manzon Allah ya fita, sai Ali ibn Abi Talib ya fito ya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa ya Rasulullah, atukhlifuni fi sibyani wan nisa? Ya manzon Allah, yanzu zaka banni cikin mata da ƙananan yara, ba kowa a gari sai ƙananan yara sai mata, tunda kowa ya fita an kwashe duk wani mutum da wani samari da wasu mazaje masu jin ƙarfi, kowa ya fita, daga marasa lafiya sai mata sai yara aka bari. Ya ce ya Rasulallah, yanzu za ka bar ni, ni za a bari a cikin yara da mata da ƙananan yara? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma Aliyu, ala tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Ba za ka yadda yanzu ka zama a matsayin Annabi Haruna da Annabi Musa ba? Ka zama mun kamar yadda Annabi Haruna ya zama ma Annabi Musa. Da Annabi Musa ya ce ba Haruna, ya Haruna khulufni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabilal mufsidin. Lokacin da Annabi Musa zai tafi ganawa da Allah, ya ce Haruna, ka zama mun khalifa, ka tsare mun al'umma kafin in je in dawo. To kai ba za ka zama yadda kai ma kai zama haka ba, yadda Annabi Musa ya bar Haruna ya jire, kai ma ba za ka yadda ka jire ba? Manzo Allah yana lallashin shi, saboda shi a wurin shi yana ganin cewa wannan ba falala bace, ba manƙaba bace a bar shi a wannan yanayin. Menene falala a wannan lokacin? Falala shine ka fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka tafi filin jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine falala, kololuwar falala. A bakka kuma a ce kai ne zaka zama dan jira, shi ya ga cewa wannan ba falala bace. Kuma a jiran ma ba sauran yanayi na jira da aka saba ba, wanda akwai mutane da kowa a gari. Yanzu mutane ba kowa sai mata da ƙananan yara. A ce ni za a bari in zauna in zama ni ne wakili a wannan yanayin. Da haka ya ga wannan kaman ba falala bace, wannan kuma kaman ba karramawa bace aka yi mai. Shi yasa sai manzon Allah ya lallashe shi, ya ce amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna wa min Musa? Ba za ka yadda ka zama kaman matsayin da Annabi Haruna ya zama ma Annabi Musa ba da zai tafi, ya ce ka jire mun al'umma in je in dawo. Sai Aliyu ibn Abi Talib ya samu natsuwa, ya samu kwanciyar hankali, ya yadda da wannan hukuncin. Sai manzon Allah ya ce illa annahu la nabiyya ba'di, sai dai ni bambancin mu Ni babu annabi a bayana, ni ba annabi. Shi Annabi Musa wa ya bari? Annabi ya bari. Ni kuma la nabiyya ba'di, ni kuma babu annabi a bayana. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, shine mahallu shahid a cikin wannan hadisin, illa annahu la nabiyya ba'di. Haka ya zo a hadisin Thauban radiyallahu an, wanda yana cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Sunan na al-Imam Abu Dawud da Al-Jami' na Imam Tirmidhi da kuma Sunan na Ibn Majah. A lafazin Imam Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la taqumu as-sa'a hatta talhaqa qaba'ilu min ummati bil mushriki. Alƙiyama ba za ta tsaya ba har sai waɗansu ƙabilu daga cikin al'ummata sun koma sun haɗe da mushrikai. Sai ce wa hatta ya'budul awsan, har sai kuma an samu waɗanda suke bauta ma gumaka daga cikin al'ummata. Sai manzon Allah ya ce wa innahu sayakunu fi ummati 30 kazzabun. Sannan za a samu mutane guda 30 maƙaryata. A wani lafazin hadisin qaribun min 30, za a samu wasu mutane kusan 30 maƙaryata a cikin wannan al'ummar. Kulluhum yaz'umu annahu nabi, kowanne yana raya cewa shi annabi ne, kowanne a cikinsu yana raya shi annabi ne. Tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka fara samun masu wannan da'awar, irin su Musailimatul Kadhab, irin su Al-Aswadul Ansi, irin su Saja da sauransu, waɗanda suka yi da'awar annabta tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ce za a samu kusan mutane 30. Ba ana nufin adadin su kenan ba, domin an samu masu da'awar annabta sun fi 100 daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa yanzu, kuma kullun samu ake yi masu da'awar annabta din. Amma waɗanda suka samu shauka, suka samu ƙarfi, suka samu shahara, suka samu mabiya a ciki, ba su wuce wannan adadin da aka faɗa ba. Da haka su ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake magana. Da haka za a samu a cikin al'umma wasu maƙaryata kusan 30, kowa a cikinsu yana da'awar cewa shi annabi ne. Sai manzon Allah ya ce wa ana khatamun nabiyyina la nabiyya ba'di, alhalin kuma ni ne cikamakin annabawa wanda babu wani annabi da zai zo bayana. Shi yasa duk wanda ya da'awar annabta to sunan shi kazzab, sunan shi maƙaryaci. Kuma bai mutuwa sai wannan ƙaryar ta tabbata cewa shi maƙaryaci ne. Ba wanda ya taɓa yin da'awar annabta kuma a ƙarshe bai tabbata cewa maƙaryaci ba ne shi. Da haka manzo Allah ya ce wa ana khatamun nabiyyin ko wa ana khatiman nabiyyin la nabiyya ba'di, babu wani annabi da zai zo bayana. Haka ya zo a cikin Bukhari da Muslim har ila yau hadisin Abu Huraira, Allah ya yarda da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da wani misali wanda yake nuna cewa shine cikamakin annabawa da ba wani annabi a bayan shi. Yace inna mathali wa mathalal anbiya'i qabli kamathali rajulin bana baitan fa ahsanahu wa ajmalahu. Manzo Allah ya ce misali na da misalin sauran annabawan da suka gabata kafin in zo, kamar misalin mutum ne wanda ya gina gida. A samu mutum ya gina gida, gida mai kyau, fa ahsanahu, ya kyautata ginin, wa ajmalahu, kuma ya ƙawata ginin, ya zama gida ya ci ado, ya an ƙawata shi gini iyakar gini. Illa mawdi'a labina, sai wurin bulo ɗaya kawai a ginin. Ga wani wuri kawai guda ɗaya, bulo ɗaya kawai ya rage ginin ya cika. Amma an gama komai, gini yayi duk abin da ake buƙata a gini, amma ga wani wuri wanda yake ramin bulo ɗaya ne kawai ya rage a sa a wurin, ba a sa ba. Sai manzo Allah ya ce wannan wurin da ya rage, faja'ala an-nasa yatufuna bihi wa ya'jabuna lahu. Mutane suna zagaye wannan ginin suna mamakin irin wannan gini da aka yi da irin kyan da ginin yake da shi. Suna cewa halla wudi'at hadhihi al-labina, ya ba za a sa wannan bulan ba, Me ya rage in ba wannan bulan? A sa shi mana kawai gini ya cika, shi kenan komai ya tabbata. Da haka mutane suna kewaye ginin, ana ta ganin can shi, ana sha'awa, amma kuma ana ƙorafin ga wani wuri da ya kamata a cike a jikin ginin ba a cike ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, fa ana labinatu wa ana khatimun nabiyyi, ni ne bulan da ya rage, ni ne cikamakin annabawa. Da haka ana sa wannan bulan, ginin annabta ya gama cika kenan, ba wani wuri kuma da za a iya sa wata annabta a jiki. An cike ginin annabta ya cika. Manzon Allah ya ce, fa ana labina, ni ne wannan bulan, wannan tubalin da ya rage ba a sa ba, wa ana khatimun nabiyyin, kuma ni ne cikamakin annabawa. Ma'ana daga aiko da shi kenan an sa wannan bulan, an cike ginin, ginin annabta ya gama cika, ya gama kammala, ya gama kyautatuwa, ba wani abin da ya rage a ciki. Wannan hadisin, kamar yadda ya gabata, Imam Bukhari da Muslim da sauran ashabus sunan duk sun fitar da shi daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi. Ya zo a lafazan waɗansu sahabban ma daban ba Abu Huraira ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jabir a cikin Sahihu Muslim. Ya zo a lafazin Jabir, manzon Allah ya ce, fa ana mawdi'ul labina ji'tu fa khatamtul anbiya, ni ne wurin wannan tubalin guda ɗaya da ya rage ba a samu ba a sa ba, yanzu na zo na cike annabawa gaba ɗaya, ba abin da ya rage. Haka yake kuma a lafazin al-Imam Ahmad a cikin Musnad na hadisin Jabir ɗin. Wannan duka yana tabbatar mana da abin da malam ya faɗa da cewa thumma khatama risalata wan nidharata wan nubuwata bi Muhammadin nabiyyihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka Allah ya rufe annabta, ya cika ta. Ya zo a cikin hadisin Dajjal, wannan dogon hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi bayani akan bayyanar Dujal da sifofin shi, kamar yadda ya zo a cikin Sunan na al-Imamu Ibn Majah da As-Sunna na al-Imamu Ibn Abi Asim, haka kuma al-Imamu Ibn Khuzaima a cikin Sahih shi ma ya fitar da hadisin daga Abu Umama Al-Bahili radiyallahu an. Abu Umama yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambaci Dajjal, daga ciki sai manzon Allah ya ce innahu yabda'u fa yaqulu ana nabiyyun. Farkon abin da zai fara da shi, zai fara da'awar cewa shi annabi ne, zai zo da da'awar annabta. Idan ya zo da wannan da'awar annabta, sai manzon Allah ya ce wala nabiyya ba'di, alhalin kuma babu wani annabi da zai zo bayana. Kenan wannan da'awar annabtar da Dajjal zai yi da'awa ce ta ƙarya. Manzon Allah ya ce wala nabiyya ba'di, babu wani annabi da zai zo bayana. Summa yuthanni fa yaqulu ana rabbukum. Sannan sai ya biyo da kuma wanda tafi wannan muni, ya zo da abu na biyu ya ce ni ne Ubangijinku, yayi da'awar allantaka. Bayan yayi da'awar annabta, mabiyan shi sun bi shi akan wannan da'awar, to kuma zai zo daga baya yayi da'awar allantaka. Sai manzon Allah ya ce in ya zo yayi wannan da'awar ta allantaka, ku sani cewa wala tarawna rabbakum hatta tamutu, ba za ku ga Ubangijinku ba sai kun mutu. Da haka duk wani abu da zaka gani a nan ya ce maka Allah ne, to ƙarya ne, ba za a ga Allah ba sai an mutu. Shine wala tarawna rabbakum hatta tamutu wa innahu a'war wa inna rabbakum laysa bi'awar. Manzo Allah ya ce kuma shi ido ɗaya yake da shi, Ubangijinku kuma ba ido ɗaya yake da shi ba. Duka sifa ce yadda za a gane shi a tabbatar da ƙaryar shi. Daga cikin hanya mafi sauƙi shine da'awar annabta da zai yi. Daga yayi da'awar annabta, kai kuma kana da dalilai daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda suke tabbatar da cewa manzon Allah shine cikamakin annabawa wanda babu wani annabi wanda zai zo bayan shi. Shi yasa da manzon Allah ya faɗi cewa zai ce shi annabi ne shi Dajjal ɗin, sai ya ce wala nabiyya ba'di, alhalin kuma babu wani annabi da zai zo a bayana. Wannan hadisin Ash-Shaykh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ya ce hadisi ne wanda yake sahihi, isnadin shi sahihi ne. Wannan a taƙaice dalilai na Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda suke tabbatar da cewa an rufe annabta da manzanci da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka duk wanda yayi da'awar annabta, yayi da'awar manzanci, ya kore wayannan hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ƙaryata su. Ya zo a cikin hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya daɗe shi, yana nan a cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Al-Jami' na al-Imam Tirmidhi. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne sahihi, haka kuma Sheikh Al-Albani ya inganta shi, ya ce isnadin hadisin sahihi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa innar risalata wan nubuwata qad inqata'at. Manzon Allah ya ce da manzanci da annabci sun riga sun yanke gaba ɗaya, an gama. Fala rasula ba'di wala nabi. Manzo Allah ya ce babu manzo da zai zo a bayana, haka kuma babu annabi. Da haka wannan hadisin nassi ne qati, wanda yake qarara, wanda yake tabbatar da wayancan abubuwan da suka gabata, cewa manzancin ya yanke, annabtar ma ta yanke. Da haka babu wani annabi ko manzo da zai zo a bayana. Da haka gaba ɗaya manzon Allah ya rushe su a wannan hadisin. Anan idan muka yadda da cewa Allah ya rufe ƙofar manzanci da annabta da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, menene abin da zai biyo bayan wannan? Abin da zai biyo bayan wannan shine kenan dole mu yadda, mu yi imani da cewa duk wani abu da halitta suke buƙata, to manzon Allah ya zo da shi. Saboda Allah yana turo manzanni suna cike shari'o'in waɗansu manzannin har aka zo ƙarshe. To tunda aka zo ƙarshe gaba ɗaya babu wani abu wanda za a buƙata wanda babu shi a cikin wannan shari'ar da aka zo da ita. Domin idan ka yadda cewa akwai wani abu da za a buƙata, to kana nufin kenan akwai buƙatar a sake aiko da wani annabi. Matuƙar dai akwai abin da halittu za su buƙata, to akwai buƙatuwa zuwa ga sake aiko wani annabi. Amma matuƙar babu buƙatuwa zuwa ga sake aiko wani annabi, to dole ne ka yadda cewa duk abin da halitta take buƙata na duniya da lahira, na buƙatar duniya da lahira, to saƙon da annabin ƙarshe ya zo da shi ya ƙunshi wannan abu. Shi yasa ake cewa ba a buƙatar komai a wurin kowa. In dai akwai shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba a buƙatar komai a wurin kowa. Za mu samu annabawa suna zuwa suna cike saƙonnin wani annabi. Lokacin da aka zo da Attaura, Annabi Musa ya zo da Attaura, daga baya Annabi Isa ya zo da Injila, ta zama ciko na Attauran da Annabi Musa ya zo da shi. Amma banda saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bai buƙatar ciko a wurin kowa, bai buƙatar wani annabi. Shi yasa hatta Annabi Isa alaihi salam da zai zo daga baya, zai zo ne a ƙarƙashin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shari'ar shi da ya zo da ita a da can ta riga ta gama aiki. Da haka zai zo a matsayin mabiyi na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda al'ummar manzon Allah ba ta da buƙatuwa zuwa ga wani bayan manzon Allah. Komai ya zo da shi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ba wata al'umma da take da irin wannan aya da aka ce an gama cika addini gaba ɗaya, shari'a gaba ɗaya ta cika, ba abin da ake buƙata, ba wata al'umma da ta samu wannan sai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka in ka yadda shine cikamakin annabawa, ƙarshe ba wani annabi, to dole ka yadda dukkanin saƙon da ake buƙata na duniya da na lahira manzon Allah ya zo da shi kuma ya isar da shi zuwa ga al'umma. Haka in kana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shari'ar shi, baka da buƙatar kuma wani mutum a cikin halittu ya zo maka da wani abu sabo wanda manzon Allah bai zo da shi ba. Shine abin da Khatamun nabiyyin take haifarwa ga mutum. Imani da cewa shine khatamun nabiyyin, to wannan shine zai haifar a zuciyar wanda ya imani da wannan. Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala a tafsirin waccan ayar ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum ta suratul Ahzab, bayan yayi bayanai masu yawa sai yake cewa wa qad akhbara ta'ala fi kitabihi wa rasulihi fi sunnati almutawatira anhu annahu la nabiyya ba'dahu. Yace Allah ya ba da labari a cikin Alqur'ani, haka kuma manzon Allah ya ba da labari a sunna mutawatira wadda ba ta ɗaukar shakka ko kokwanto cewa annahu la nabiyya ba'dahu, babu wani annabi bayan shi. Ya ba da labari akan haka. Yace ya faɗi haka ne li ya'lamu anna kulla man idda'a hadha al-maqami ba'dahu fa huwa kadhabun affakun dajjalun dallun mudil. Yace saboda kowa ya sani cewa duk wanda aka ji ya zo yayi da'awar annabta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to wannan maƙaryaci ne, maƙirƙirin ƙarya ne, sannan Dajjal ne, sannan ɓatacce ne mai ɓatarwa a cikin al'umma. Haka duk wanda ya zo yayi wannan da'awar cewa Allah yana yi mai wahayi, ko da bai ce shi annabi ba ne, yayi da'awar ana saukar mai da wahayi na wani abu, ya isar ma mutane na wani abu na wahayi, ya zama annabi kenan, ko yayi da'awa ko bai yi ba. Matuƙar dai ana yi mai wahayi, ya yadda da akwai annabta, an buɗe ƙofar annabta bayan manzon Allah kenan. Yace to duk wanda ya wannan da'awar maƙaryaci ne, ɓatacce ne, Dajjal ne, sannan kuma ɓatacce ne mai ɓatarwa a cikin al'umma. Sai ce walau takarraqa wa sha'baza, ko da ya zo da khawariqul adat, shine walau takarraqa, ya zo da abubuwa wanda suka saba ma al'ada, a gan shi yana tashi kaman tsuntsu, a gan shi yana shiga wuta yana fitowa, a gan shi yana abubuwa na saba ma al'ada. Wa sha'baza, ya zo da sha'baza, ya zo da rufa'ida da duba, ya zo yana yi wa mutane wasu abubuwa na rufa'ida da saɓanin al'ada. Wa atabi anwa'is sihri wat talasimi wan nairajiyat, ya zo da nau'o'in sihiri iri-iri da kuma talasim. Menene talasim? Ya zo da hatimai, ya zo da hatimai iri-iri, yana yi wa mutane abubuwa na ban mamaki dan a ce shi annabi ne ko shi ana mai wahayi. Yace koda ya zo da wayannan abubuwan, fa kulluha mahal wa dalalun inda ulil albab, duka wayannan abubuwan ƙarya ce kuma ɓata ne a wurin masu hankali. Duk masu hankali sun san ɓata ne, sun san ƙarya ne. Haka wannan shine abin da Al-Hafiz Ibn Kathir ya faɗa a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, cewa duk wanda kaji yana da'awar wahayi ko yana da'awar annabta, to wannan sifar ita ce sifar shi, ko da me ya zo maka. Domin in wani yayi wani abu ka ce to ai wannan an ga karamomi iri-iri, an ga abubuwa iri-iri, to abin da Dajjal zai zo da shi sai ya fi wannan. Manzo Allah ya ce zai ce ruwa ya sauko daga sama kuma ayi ruwan ya sauko. Ya ce ƙasa ta tsirar da tsirrai, nan take a ga tsirrai na tsirowa. Mutum ya mutu kuma ya ce ya tashi kuma ya tashi. Ƙarshen dai karama kenan ko? To duka wayannan Dajjal zai zo da su. Duk zai zo da wayannan abubuwa. Idan taƙamarka in mutum ya zo da karama ka bi shi da abin da ya ce ka yi ka yi, to za ka bi Dajjal in ya bayyana kenan. Domin duk abin da zai zo wani zai zo da shi ka bi shi ka yi imani da shi, bai kai abin da Dajjal zai zo da shi ba. Kuma yana nan sunan shi Dajjal ɗin, sunan shi maƙaryaci, sunan shi ɓatacce. Da haka koda mai mutum ya zo da shi, wannan ba zai canza hukuncin Allah ba, ba zai canza hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akai ba. Da haka ibra shine da dalili, hujja, dalili ita ce abin, shine abin dogaro, ba wai abin da mutum ya zo da shi ba, a ga yana kaza, a ga yana kaza, ai shi kenan wannan bawan Allah ne, wannan waliyin Allah ne, ko wannan duk abin da ya faɗa an ya ce ana mai wahayi za a karɓa. Ba da wannan ake gina shari'a ba.
Shari'a ana gina ta ne da hujja da dalili. Dan kawai mutum ya zo maka da wani abu na rufa ido da wani sihiri da wani abu, sai ka watsar da duk waɗannan hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka yi imani da shi. Wannan bata kenan, shine dalalun mubin, bata kenan mabayyani. Da haka da kome mutum ya zo bai isa ya kautar da mutane daga kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsora su ba. Da haka duk abin da zaka zo da shi sai ka zo a auna ka da littafin Allah, a auna ka da sunnar Manzon Allah. In yayi daidai a karɓa abin da ka zo da shi, in bai yi daidai ba a watsar da kai, a watsar da abin da ka zo da shi. Wannan ita ce shari'a. Haka duk wani wanda zai yi da'awar annabta, to wannan maƙaryaci ne, ɗan ta'adda ne, ɓatacce ne mai ɓatarwa. Wannan shine abin da wannan gaɓoɓin suka ƙunsa. Akwai mabahith wayanda suke da alaƙa da wannan gaɓoɓin, abin da ya shafi bambanci tsakanin annabi da manzo, da abin da ya shafi adadin manzanni da annabawa da sauransu. Duka wayannan mabahith ne wayanda suna da alaƙa da wannan gaɓar, da abin da ya shafi masu inkarin annabtan ma gaba ɗaya, mulhidai na wannan zamanin, da ƙoƙarin jeho shubuhohi akan annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda suna da yawa. Wala Allah darasi na gaba insha Allah ta'ala idan akwai buƙatuwar abin nan akan su, za mu koma kansu ko kuma mu ci gaba daga inda muka tsaya. Da aka gaba ta gaba za ta yi magana ne akan matsayin Alƙur'ani, wa anzala alaihi kitabahul Hakim wa sharaha bihi dinahul qawim wa hada bihi as-siratul mustaqim. Duka wannan yana magana ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma yayi magana akan ya aiko shi da littafin shi wanda yake mai hikima. Haka wayannan su ne gaɓoɓin da za mu tashi akai a darasi mai zuwa insha Allah ta'ala. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.